Ban san wani mutum a 'yan uwana Ahlus sunna a Najeriya ba da ke iya ɗaukan
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani jawabi daga bakin Prof. Isa Ali Pantami, wanda ya yi jawabin ne ba tun yanzu ba, yau na ci karo da wannan bidiyon akan irin gudunmawar da Albani Zaria ya ba wa addinin Musulunci. Inda Prof. Isa Ali Pantami ya bayyana wasu muhimman abubuwa wanda shi tun da yake bai ce babu ba, amma shi dai bai taɓa ganin mutum irin Albani Zaria ba. Allahu Akbar, Allah ya jaddada rahama gare shi da sauran musulmai. Prof. Isa Ali Pantami ya fara da cewa bai san wani mutum ba 'yan uwansa 'yan ahli sunna a Najeriya ba wanda ke iya ɗaukar dukiyar aljihunsa a matsayinsa na malami ba ya kashe wa addinin Musulunci ba irin Albani ba. Shi dai bai sani ba. Mutum ne wanda ya gina makaranta Albani Science Academy, ya kashe kuɗinsa aƙalla miliyan 120. An kai matakin da Albani ya kashe wannan kuɗin amma ba shi da gidansa na kansa ko da na miliyan 5 ne da zai zauna da iyalansa su rayu ciki ba. Duk duniya ba shi da shi, har ya gina wannan makarantar a gidan haya yake da mata huɗu, amma ya gina makarantar naira miliyan 120. Inda Prof. Isa Ali Pantami ya ce ya taɓa yi masa nasiha akan haka, ya ce haba malam, dole ya zamana muna da tsari, dole ka nemi ɗan wani waje ka gina wanda za ka saka iyalanka ciki, wannan ba buri ba ne, mahallin da za a kwana ai abu ne na lalura. Ya ce min to za a yi, amma ya gagara yi. Gidan da yake ciki na wani ne wanda bai fahimci sunna ba, ya ba shi notice ya ce ya tashi. Sannan fa ya zo ya samu wani a kusa da shi ya karɓa haya, daga baya mai gidan ya zo ya tashe shi saboda mutanen gari sun ce rasuwa zai bawa gidansa sai Albani. To sannan fa shi ma ya zo ya tashe shi ya dawo masa da kuɗinsa, ya ce shi ba haya zai ba da gidansa ba. Gidan haya dai a unguwar sai da ya gagari Albani. Wannan fa ya sa ya ɗaga wata kadara ya siyar, ya fara ginin gaggawa. Bai kammala gidan ba, ya sa iyalansa a gidan. Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ga dai jawabin Prof. Isa Ali Pantamin daki-daki. Amma ina roƙonku da idan wannan shine karanku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi mana like, ku yi mana sharing.
Malam Muhammad Awwal Adam Albani rahmatullahi alaihi shine ban san wani mutum a 'yan uwana Ahlus sunna a Najeriya ba da ke iya ɗaukan dukiyar aljihunsa a matsayinsa na malami ya kashe wa addini irinsa ba. Ni ban san mutumin ba. Ban ce babu ba, amma ban sani ba. Me iya yiwa akwai wani, amma ni Allah bai nuna min wannan mutumin ba. Mutum ne da bawan Allah nan ya gina makaranta Albani Science Academy, ya kashe kuɗinsa akalla miliyan 120. An kai matakin da an kashe wannan kuɗin, Albani bayi da gidan kansa na miliyan 5 da zai shiga cikin rayu. A duk duniya bai mallaki gidan da zai shiga da iyalansa ba. Har ya gina wannan makarantar a gidan haya yake da matansa guda huɗu suna kwana a gidan haya ne. Amma ya gina makarantar ya kai naira miliyan 120. Na taɓa masa nasiha na ce haba malam, dole ya zama muna da tsari, dole ka nemi dan wani a gina ko ɗakunan da za a saka iyalai, wannan ba buri ba ne, muhalli da za a kwana wannan ai abu ne na darura. Yace mun to za a yi, ya gagara yi. Gidan da yake na wani mutum ne da bai fahimci suna bai bashi notice ya ce ya fita. Ya zo kusa da makarantar ya kama hayan gida, ya biya na shekara 2, aka je aka ce Albani zaka ba haya, to ba ruwanmu da kai. Ya da ya ce shi ya fasa a bashi kuɗinsa. Ya dawo masa da kuɗinsa, ya ce shi ba zai ba da gidan ba. Gidan haya a unguwar ya rasa wanda zai bashi. Wannan ya sa tukunne ya ɗaga wata kadara da ya ware sai wani fili, sai ya fara ginin gaggawa, bai kammala gidan bai sa iyalansa a ciki, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Mutum ne da ya kashe miliyan 120 zuwa sama da haka a makarantar nan, amma bai gina gidan da zai shiga shi ya kwana da iyalansa ba. Kuma zai zauna da kai, zauna da shi, zai maka magana 10 akan yaya za a kammala makarantar, bai taɓa tunanin yaya ina zai shiga da iyalansa ya kwana ba. Na uku na daga cikin alkhairan wannan bawan Allah da na sani, mutum ne mai bayan kashe kuɗi wa addini akwai plan da manufa wa addini. A ƴan uwa da dama ba wanda ke da tunanin yaya za a yi addini ya kankama, ba wanda ke tsarin yaya za a ilmantar da al'umma, kawai abin da aka ɗauka a zo masallaci a taru a watsi. Wannan bawan Allah ya yi Albani Science Academy a makarantar marayu da suke 'ya'yan jama'a, wasu ma bai san iyayensu ba, akwai kusan mutum 88 da ya ba su scholarship kyauta suke karatu, marayu ne, ba dangin iya ba na uba. Shine cin su, shine shan su, shine wajen kwanan su, shine maganin su, shine kayan sallan su. Akalla akwai mutum 88. Dan uwa Malam Musa Sahabi ya ce mun malam waɗannan kaɗan ne.
Makarantu na anguwanni a cikin garin Zaria, ya ce waɗanda na san malam na ban kuɗi na je na biya kuɗin makarantarsu akwai sama da maraya 200. A cikinsu ya ce ba ni.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi, shi kuma Albani Zaria Allah ya sada shi da manzon rahama da mu baki ɗaya. Iyalansa da ya bari Allah ya tarbiyyantar masa da su. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora labari ko bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.